Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Ummanta kuwa ci gaba suka yi da hirarsu, yayin da Farhan kuwa ta shiga cikin zulumi da damuwa, don ita a duniya yadda take ji ba za ta iya auren wani mutum in ba Sadiq ba. Duk da ana yawan faɗa mata soyayyar su ruɗin ƙuruciya ce kawai, kuma babu lalle ya aure ta, amma ita yadda Sadiq ɗinta ke nuna mata ba ta jin zai kasa aurenta ko da a nan gaba ne. Amma idan aka haɗa ta aure da Sunusi, an gama cutarta duniya da lahira. Yanzu ta san ciwon kanta, ta gane menene su, menene kuma daɗinsa. Ta san zuciyarta ba za ta iya karɓar Sunusi a matsayin mijin aure ba. Sadiq kam cikin gida ya shiga, yana zuwa ya tarar da Inna a falo, Nana na kusa da ita da sauran ma'aikatan gidan da ke ta shige da fice da fara shirin karɓar baƙi. Dan sauran kwana 2 kacal a fara biki, gidan ya cika ya make da mutane. Sadiq na ganin Inna ya dan bata fuska don baya son damuwar tsohuwar nan, amma ya basar ya dan risina ya ce, "Ina kwana?" Inna ta daga kai ta kalli Sadiq, ta dan yi murmushi mai cike da ma'anoni ta ce, "Lafiya kalau, ka tashi lafiya?" "Lafiya lau," ya amsa tare da miƙewa zai tafi. "Su sauran jama'ar ɗakin ba za ka gaishe su bane ba?" Haushi ne ya kama Sadiq. Ita dai tsohuwar nan ba ta son zaman lafiya kwata-kwata. Tunda dai ya gaishe ta, to menene sai ta sa shi ya gaida sauran mutanen ɗakin? Juya ya tsira wa Inna ido amma ya ƙi magana. Nana kuwa zuciyarta sai dukan bakwai bakwai take yi, tana fargabar kar ya gano ita ce makasudin lalata masa wando. Ana haka sai ga Mother ta fito a kan Sadiq, ta fara sauƙi idan ta ce, "Sadiq, har ka tashi da safen nan haka?" Inna ta kalli Mother, kusan ƙarfe 10 na safe amma tana kiran wai har ya tashi da safen nan. Sadiq cikin shagwaba ya ce, "Mother, ina wando na?" "Wannan wando kuma?" ta tambaye shi cikin rashin fahimta. "Wanda kai ga ta baki ki ajiye min," ya bata amsa a haka. Mother ta ce, "A'a, bata bani komai ba. Ni yaushe ma rabona da in ga Kairat a ido na?" Sadiq ya ce, "Jiya fa nace mata za a kawo min sako ta karɓa ta baki ki ajiye mun. To ni bata bani ba, ku je can ku ƙara ta kai da ita." Sadiq ya dan fesar da iska daga bakinsa ya ce, "Yau ana wata ga wata kenan. A nan ta kwana to ko kwa yaya?" "A'a, a gidansa ta kwana, amma na san an jima kaɗan za su zo." Bai ce komai ba, ya jinjina kansa ya bar falon. Inna ta ɗago ta kalle su kawai ta girgiza kanta. Nana kam cikinta ya fara ɗura ruwa, don idan asirinta ya toni ta san ta shiga uku. Nan ta ga san bata kyauta abin da ta yi ɗin ba, bai kamata a ce ta yi haka ba, duk da a ƙulle take da Sadiq da Kairat. Ta yi haka ne don ta huce takaicin wulakancin da suke mata, amma kuma sai ta ci baki ɗaya kamar bata kyauta ba. Wajen ƙarfe 11 Kairat suka zo gidan, ita da 'yan gidansu, sai iya yin yawon karɓar ɗinki da zuwa gurin salon take, gabaki ɗaya ta manta da batun ajiyar Sadiq. Kamar an je hoshi sai gashi ya kuma dawowa. Ya tarar da Kairat ɗin a falo, ita da wasu 'yan uwansu za su koma gurin tela. Mother na musu sautu. "Malama, ina kayana yake?" Shine abin da ya ce da Kairat ba tare da ya kuma kula kowa ba. Tana ganin sa gabanta ya faɗi, don gabaki ɗaya ta manta, sai kuma ta ga kamar ta ba wa Mother. "Na ba wa Mother tun jiya, na tambayi Mother ai ta ce baki bata ba. Ina kika ajiye min kayana?" Mother ta ce, "Ni baki bani komai ba." Nan Kairat ta shiga wulki wulki da idanu, dan gabaki ɗaya ta manta da batun wandon nan. Ta shiga sabgar gabanta. Cikin zafin rai Sadiq ya daka mata tsawa ce, "Ina wando na malama? Ina miki magana amma kin tsaya kina kallo na. Amma wallahi Sadiq ni kamar maza na dalla rufe mun baki, wallahi sai kin nemo min abuna. Daga cewa ki karɓi abu ki bawa maza ta ajiye min shikenan sai ki batar min. A haraba fa na ga ledar kamfanin wandon tana yawo, duk inda yake ki nemo min abuna, kin ji na gaya miki." Duk wannan bala'in a gaban Baba Kairat Sadiq din ke zazzaga mata shi, ba ta ido ba komai, haka ya rintse idanunsa yana masifa. Mother ta ce, "Kai dai ka cika rashin haƙuri Sadiq. Kairat, ki yi tunani inda kika ajiye masa wandon nan dan Allah." Kairat da idanta ya cika da kwalla ta ce, "Ni ba zan iya tunawa ba, na zata na baki ne, kuma yanzu wallahi tallahi sai kin nemo min, na gaya miki, gobe idan Allah ya kai mu zan yi amfani da shi, ki nemo min kayana kawai malama, careless girl kawai." Nana kam sai hailala da salati kawai take a cikin zuciyarta kaga ɗago wannan barnar da ta yi. Sadiq kam yana uban huci haka ya bar falon. Mother ta ce, "O ni Hawwa'u, Allah ya shirya min auta. Kai ga ki yi ƙoƙari ki tuna inda kika ajiye masa wandon nan dan Allah kar ya zo ya kuma ɗaga mana hankali a nan gurin." Jiki a sanye kai ta ce, "Wallahi Mother na zaci na baki ne. Wallahi ni na manta inda na saka, ni ban san ina na saka wannan wandon ba." Sadiq na fita ya ci karo da abu akan baranda. Abin da ya ɗau hankalinsa shine tambarin kamfanin wandon da ya siyayya.
Tsayawa ya sa hannu ya ɗago wandon, ai kuwa tabbas wandon ne ya yi dukun-dukun da alama an yi goge-goge da shi. Haka bakin tukunya duk a jikinsa ya gama ɓata ko'ina. Wani abu ne ya soki ƙirjinsa, nan da nan jikinsa ya ɗaurawa. A fusace ya koma falon yana wani irin huci, yana shiga ya jefa wa Kairat wandon a jikinta. Da sauri ta kauce, kasancewar yadda wandon ya koma kamar tsumma ya fita daga hayyacinsa. Wannan shine abin da na baki ajiya? Aka mayar min da shi haka ko? Mother ta ce, ba dai wannan ne wandon da ake ta masifa a kansa ba? Tabbas shi ne. Ya aka yi haka ta faru ya koma haka kuma? Cikin kuka Kairat ta ce, wallahi ban san yadda aka yi ba ya zama haka. Na san dai ni a cikin ledarsa yake kuma a nan na ajiye. Mother ta ɗaga wandon, ba shi da maraba da tsumma. Inna da tun ɗazu bata tanka ba sai yanzu ta ce, wannan ai tsumma ne, shine wandon da ake ta rigima a kansa tun ɗazun. Talatu mai aiki ta ce, ai wandon sabo ne inna. Inna ta ce, wannan ɗin amma na gan shi diga ya yage haka, ya za a yi sabon wando ya yage kamar an sa reza an yayyaga shi, sai ka ce na mahaukata. Duk da halin da na nake ciki sai da ta yi dariya jin abin da inna ta ce. Duk yadda ta so ta riƙe dariyarta sai ta kasa, ta miƙe ta bar falon tana darawa. Sadiq waje ya tamkar zuciyarsa za ta tsaga ƙirjinsa ta fito saboda fusata. Mami ta ce, Kairat, baki kyauta ba gaskiya, careless ɗinki yayi yawa da yawa. Nawa ne wandon? Ni sai in biya kuɗin a kawo maka sabo. Wata uwar harara ya galla wa kanwar mahaifiyar tasa, ya waje yana fidda numfashi. Inna ta girgiza kai ganin yadda suke ta wani lallaba shi yana fusgar kai. San ba da'a. Ita kuwa Kairat fashewa ta yi da kuka, mother ta janyo ta tana rarrashinta. Suna mamakin yadda al'amarin ya faru. Farhan kan abin duniya ya hana ta sukuni tunda ta ji zancen Sunusi, ko abincin kirki ta kasa iya ci. Bacci ma gagarar ta yake yi saboda tsabar damuwar da ta sawa a ranta. Bata san me yasa iyayenta har yanzu suke rayuwar mutanen da ba. Me zai sa kawai ma a yi mata miji ba tare da an nemi yardarta ba? Shikenan an mata shamaki da kawo kowa ta ce tana so? Yaya tunanin me kike yi haka ne? Murya cousin ɗinta Huzaifa ta ji a saman kanta, wanda ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta afka. Murmushi ta yi ta ce, ba abin da nake tunani. Ya kalle ta, ba wani nan, kin san tun yaushe na shigo kuwa ina ta magana kin yi shiru? Na shigo umma ba ta nan. Farhan ta ce, ka gani ba wannan ba, dan Allah wayarka da kuɗi a ciki? Eh da kuɗi amma ba yawa, me zaki da ita? Waya zan yi, zan baka. Ya sa hannu a aljihu ya ciro wayar. Duk sikirin ɗin wayar ya tsatsage. Wayar ya sha jiki sosai. Ya miƙa mata ya ce, kuma kika cinye min kuɗi sai kin biya ni, minti 1.5 na baki. Murmushi ta ce, godiya nake gwani Huzaifa. Abba na son a kira shi gwani saboda a duniya ba shi da burin da ya wuce haddace Alƙur'ani. Ya ce, kai kin san na ji daɗi sosai kuwa, in Allah ya yarda sai na wuce ki a hadda. Farhan ta ce, bari fa, na riga na wuce ka kuma nai maka nisa. Murmushi ya iya fita yana faɗin, ai kuwa zan baki mamaki. Bayan ya fita ta fito tsakar gida ta duba ta ga Umma bata nan ta fita. A hankali ta koma kamar marar gaskiya, ta je ta duba ɗakin Abba ta tarar yana bacci, ta koma ɗakinta ta kulle ta saka sakata. Littattafanta ta zazzage ta ɗauko lambar Sadiq, jikinta na rawa saboda rashin sabo, gani take kamar ana kallonta. Jiki na rawa ta kwafi lambar tasa sannan ta danna kira. Sadiq na kwance ya yi rubda ciki, zuciyarsa na tafasa akan asarar da Kairat ta yi masa. Wayarsa ta hau ringing. Wani dogon tsaki ya ja ya ɗauke kansa daga kallon wayar. Ta yi ringing har ta katse ba a ɗauka ba. Gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi, amma sai ta yi masa uzurin ko yana wani abin ne yasa bai ɗaga kiranta ba. Ta tattara littattafan ta mayar cikin jakarta, ta maida jakar ma'ajiyarta. Ta yi ta dakon ko Prince zai biyo bayan wayar amma shiru. Bata gaza ba ta sake kiran layinsa. A fusace ya fusgo wayar ya ɗaga cikin masifa ya ce, wai waye ne? Cikin sanyin muryarta wadda ke ɗauke da sigar shagwaba ta ce, ni ce fa. Wata irin ajiyar zuciya ya ja tare da lumshe idanunsa ba tare da ya ce komai ba. Kana ji na kuwa? Ina jin ki princess. Ina tattaro kalaman da zan baki haƙuri da su ne na rashin ɗaga wayarki da ban yi ba da farko. Sannan kuma na yi miki shouting ba tare da na san ko ke bace ba. Ki yi haƙuri don Allah, bari na kira ki. Ya katse kiran sannan ya kira ta. Sai da ta kuma leƙawa tsakar gida ta ɗaga ba ta ga ba kowa, sannan ta koma ta zauna ta ɗaga waya. Ina fatan an karɓi ban haƙuri na. Eh, maganar cike da kasala. Dan kumbura baki tai ta ce, na ji muryar ka wani iri, me yake damun ka ne? A shagwabe ya ce, princess, ɓata min rai aka yi, zan yi kuka ne. Dariya Sadiq ya bata ta ce, subhanallahi, kuka kuma? Eh mana. No sorry, kar ka yi kuka dan Allah, kai fa namiji ne, kuka san bai dace da kai ba, kuka ai sai mata. Kai da ce ta ɓata min rai. Ta ce, I'm sorry, ni ban tambaye ka ya kuka je gida ba ma. Lafiya kalau, wandan nan da na siya aka kawo min na ce a ajiye min, ta bari aka yi mopping da shi.
Inda kika san tsumma, wallahi baki gan shi ba, mutane da yawa sun zata wai tsumma ne. Kwashewa da dariya Farhan ta yi, dan sosai ya bata dariya. Cikin dariya ta ce, "To ai ba kowa ne ya san wannan wandon gayu ba ne ba. Abu duk a yayyage haka, ai dole a zata tsumma ne." A haka zaki ce ko? Shikenan. A'a, ka yi haƙuri. Kawai na faɗa ne don in tsokane ka, amma ni ban faɗa da nufi ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka ji? Shiru ya bai ce mata komai ba, don ba zai iya ɗaga sautin da zai ɓata mata rai ba. Cikin sanyi ta sake cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, ka ji? Na ga kamar ranka ya ɓaci. A'a, don Allah kar ki ce haka. Ni kaina na san baki faɗa da nufi ba. Amma dai ka san tsautsayi ne ko?" A'a, wannan ba tsautsayi ba ne ba. Za ta gane kuranta, don wallahi ba zan ƙyale ta ba. Don Allah ka yi haƙuri mana. Sadiq ya ce, "Ko zan haƙura sai na yi tunani. Duk da ita ma ina son ta. Duk wanda Allah ya bani a cikin ku ina so. Sai dai na fi son ki da ke kika yi laifin da ta yi, babu abin da zan iya yi a kai." Duk Farhan ta yi ta ƙi magana. Sadiq ya ce, "Ya dai baby princess, na ji kin yi shiru ne. Ba ka ce min ƙanwarka ba ce ba? Ai cousin ɗina ce, akwai aure a tsakaninmu ne da ita." Take Farhan ta ji zuciya tana tafasa, jiki a sanye ta ce, "Sai an jima." Sadiq ya ce, "Malama, kar ki kashe min waya, ban gama magana ba." A ɗan hasale ta ce, "To aiki zan yi." Rungon filo ya ce, "Na so a ce ina tare da ke yanzu, in ga kishi na a kyakkyawar fuskar ki. Da wasa nake yi miki wallahi, tsokana ki kawai nake yi." Tura baki ta kamar yana ganin ta ce, "To ni ina ruwana, amma da gaske kake yi, ai sai ka je ka aure ta. Ke ko kike da ruwa yarinya, ba za ki tabbatar da hakan ba sai kin ganni da wata. Amma ba na fatan hakan ya kasance. Ke dai kin ishi Prince ke kaɗan ki. I'm sorry, kin ji baby na, wasa nake miki." Motsi ta jiwa tsakar gida, don haka da sauri ta ce, "Sai an jima." Ta kashe wayar. Kallon wayar yayi tare da yin murmushi. Jiya duk damuwarsa ta gushi, ya ji daɗin yadda yanzu take sakin jiki har ta faɗa masa abin da yake ranta. A hankali yana sake gane halayyarta saboda kusancin da ke tsakaninsu. Sauka yi daga kan gadon yana murmushi da jin daɗin yadda kishinta ya bayyana a gare sa har ta kasa ɓoyewa. Ita kan Farhan shiru ta yi tana sauraron wanda ke motsi a tsakar gidan. Huzaifa ya leƙo ɗakin ta ce, "Kin gama wayar?" Ta ce, "Eh, na gama, ga ta, na gode." Ya sa hannu ya karɓi wayar ya ce, "Ba batun godiya, kuɗin kati kawai zaki kawo." Bata ce komai ba sai murmushi da ta yi masa. Shiru ta tana nazarin maganganun Prince, yanzu idan da gaske yake mata fa. Kairat ma budurwarsa ce. Dama ana ta masa gorin yana soyayya da ita. Tana abu kamar 'yar ƙauye, amma da gani dama Kairat waye ya ce kamar Prince, dan yakan yi mata hirar Kairat ɗin. Amma bata taɓa kawo komai a ranta ba saboda cewa yake ƙanwarsa ce. Gefe guda kuma ga batun Sunusi, da ta tuno zancen Sunusin nan sai ta ji gabanta ya faɗi gaba ɗaya, sai ta rasa sukuni. Bata san da wanne ido za ta fara kallon tsabar idon abbanta ba idan lokaci yayi ta ce masa ba ta son Sunusi, ita tana da wanda take so. A hankali ta zame jikinta ta kwanta, ta limshe idanunta tana sauraron yadda bugun zuciyarta ya karu saboda damuwa. Shi kam Sadiq zuwa yanzu tuni ya manta da batun wandonsa da Kairat ta yi masa asara, sai neman ta da yake yi su je ta ga gurin da ya kama za su yi fati da abokanayensa. Sai dai ya nemi Kairat da ya rasa. Mother ta sanar da shi ko ɗinki bata je ta karɓo ba tun da ya mata tijara da safen nan, bata kuma fitowa ba. Dan girgiza kai ya ce, "Lallai ma yarinyar nan ba ta da kunya, ta yi min laifi kuma ta ji haushi na. Allah ya taimake ta, Princess ta bani haƙuri, wallahi da sai na tattaka ta." Mother ta ce, "Wace ce kuma Princess? Ba kunya." Sadiq ya ce, "Surukarki mana." Yi maganar yana nufar fat ɗin mother. Dan girgiza kai ta yi ta ci gaba da sabgogin gabanta don ba ta ɗaukan maganganun Sadiq ɗin da wani muhimmanci. Tana barin su ne a mazaunin ƙuruciya. Ina Sadiq ina wata budurwa in ba lalacewar zamani ba. Duk wani shirye-shirye Sadiq ya gama kammala shi, ga daga kama guri, kuɗin abincin da za su ci shi da abokanayensa duk ya gama biya. Ranar Laraba ya kama ranar da Sadiq ɗin zai yi tasa walimar shi da abokanayensa, saboda ranar Alhamis za a fara biki. Da madaidaicin hall ne ya kama, ya yi kyau sosai. Gurin ƙarfe 5 motoci suka fara fakin a harabar gurin. Kallo ɗaya za ka yi wa matasan yaran masu ji da tashan balaga, kasan 'ya'yan gata ne. 'Yan secondary school maza da matan suna sanye cikin crazy jeans da riguna mai ɗauke da sunan amarya da ango a gaba. Baya kuma sunan mamallakiyar riga.
'Yan makarantar sun wa Sadiq kara, don har da 'yan firamare a ciki wanda suka zo fatin. Shi kansa uban gayyar, duk da asarar da Kairat ta masa, amma ya saka wani wandon ya yi kyau, ya fito a ainihin ajibotansa. Suma kansa ta Afro style ta sha wanki da mayuka, sai wani irin kyalli da walwali take. 'Yan matan sangan-sangan sai yawo suke yi a cikin maza da matsatsin riguna da wanduna, duk sun matse halittun jikinsu tamkar jinsi ɗaya suke. Haka suke shiga suna fita a cikin mazajen, ba ruwansu da wannan namiji ne ko kuma waccan mace ce. Ita kanta Kairat da ta je gurin sai da ta sara wa rashin ji irin na 'yan makarantar su Sadiq. Duk da ita ma tasu makarantar suna nasu rashin ji, amma su Sadiq sun dame su, sun shanye su ta tas. Na aka fara raye-raye da ɗaukar hotuna, suna ta zuba rashin mutunci da tanka 'yan mata. In an jima su rungumo waccan, an jima kaɗan su saki waccan su kuma rungumo wata. Shi kansa uban gayya haka 'yan mata suka dabaibaye shi da sunan ɗaukar hoto suna rungumarsa. Dan duk ta ƙadarancin Sadiq a sukul ba ruwansa da 'yan mata, balle har ta kai shi ga rungumarsu. Kan stage suka janyo shi suka dinga juya shi da sunan rawa. Mubarak ne ya ce, "Mutumin nifa ban ga Farhan ba." Haɗa rai Sadiq ya ce, "In baka ganta ba me za ta yi maka?" "Babu komai, ai gani na ya kamata a ce tana gurin nan don ta taya ka murna." A taƙaice Sadiq ya ce, "Ba za ta zo ba." Ba a tashi daga gurin nan ba sai 10 na dare, amma an ci an sha yadda ya kamata, wanda aka gayyata da wanda ma ba a gayyata ba duk sun ci sun ƙoshi. Wasu suka yi wa Sadiq kiwalda da manyan kofuna na glass da sunan couples ɗin a jiki. Kowa da abin da yake bayarwa da sunan gudunmawa, saboda shi ma Sadiq ɗin me yi ne. Sai da aka watse za su taho gida sannan hankalin Sadiq ya dawo jikinsa. Mother ta yi masa miss call babu adadi. Haka ma Kairat, ita ma wayarta kira ne rututu a ciki. Kairat ta ce, "Sadiq, kaga kiran wayar mother kuwa? Ga nan momi ma, bari in kira su in ji ko lafiya." "No, ƙyale su mu je gidan, a yi duk wadda za a yi." Haka suka ci gaba da driving suka tafi gida. Sai dai suna zuwa gidan, a harabar gidan suka tarar da su mother a tsaitsaye suna kiran layukan wayoyinsu. Don babu wanda ya san inda suka tafi. Sadiq bai gaya wa kowa fati ya shirya ba, don kar ma a sa wasu su bi su su je su hana su rawar gaban hantsi. Ganin su mother har da shi kansa angon a harabar gidan bai dame sa ba, don ko a jikinsa, amma idansa na sauka akan na inna ya ji gabansa yi wata irin mummunar faɗuwa wadda ta haddasa masa zazzara idanu tamkar mara gaskiya. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da.